بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 6 ga watan Zulƙa'ada, 1445 hijiriya, 15 ga watan 5, 2024, a wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada Yamma, a nan fadar jiha cikin garin Gombe, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga, Allah ya musu rahama. Kuma muna addu'a ga bayan Allah da suke ɗawainiya a wannan masallaci, Allah ya musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Karkashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismailu Idris ibn Zakariya, Allah ya marhama. Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata, Allah ya yafe musu. Allah ya taimaki shugabanmu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, sauran malamai da suke taimaka masa a dukkan matakai, Allah ya dafa musu. Kuma wannan rana ce da mahajjatan Najeriya suka fara tashi a jihar Kebbi. Allah ya kai su lafiya, Allah ya sa su yi aikin haji karɓaɓɓe. Saura waɗanda ba su tafi wa gaba ɗaya, Allah ya kai mu. Mana ina nufin a banan fa kenan, dukan mu mu tafi ne, Allah ya kaddara. Muna karatun wannan littafi mai albarka na Tahdhibu Targhibi wa Tarhib na Ibn al-Munzir. Mai irin na wannan zai duba shafi na 272, hadisi gaba zai fi. Malam ya ce at-targhib raktuki alaiha, qalat na'am. Wa sallam laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalath marrat, law wuzinat bima qulti منذ اليوم لوزنتهن: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Wannan hadisi dama mun yi wancan sati din. Juwairiya din matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tana daga cikin wanda manzon Allah ya canja mata suna. Sunanta Barra. Qala innaki Juwairiya. Wanda manzon Allah ya sha canja suna idan aka kawo. Ko kai yanzu ɗanka ne ka yi kuskuren sa suna, ko ka auro wata mata ka ji sunanta a yayya mutsu, sai ka canja suna. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kharaja min indiha, manzon Allah ya fita a wurinta, mana sai mu kaddara ranar ranan kwananta ne kenan. Thumma raja'a ba'da an adha wa hiya jalisa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dawo bayan yayi hantsi, zai samu tana zaune a wurin. Ka kaddara irin 8:30, ƙarfe 9, 9:30 zuwa 10, mana tun sallan asubahi ko ƙasa da haka. Faƙala ma zilti ala alhali allati faraktuki alaiha, amma baki gushe ba a halin da na same ki nan ko? Mana tun da na rabu da ke kina nan a nan ko? Qalat na'am, tace haka ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، سي النبي لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات. Ke bayan ki ni na faɗi kalmomi guda huɗu, na maimaita su sau uku. Law wuzinat bima qulti منذ اليوم, da za a auna a sa nawa da na maimaita sau uku da naki da kika dinga yi tun daga sallan asubahi har rana ta fito, har na je na dawo, har aka yi hantsi, da za a auna, lawazanathun, da wanda na faɗa ɗin ya rinjayi naki a nauyin lada. Me manzon Allah ya faɗa? Ya ce subhanallahi wa bihamdi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da gode ma Allah, adada khalqihi, yawan halittun da Allah ya yi a duniya. Wa ya san iya halittun Allah, jama'a? Ai babu.
Kifaye nawa a ruwa, wa ya san iyakacinsu? Tsuntsaye ma, in ji masana, sun ce tsuntsu ma ya fi ɗan adam yawa, don tsuntsu kalansa ma sun ce ya fi 15,000 kala kala ma tukunna. Wa san yawan tsuntsaye? Wa ya san yawan ƙwari? Wa ya san yawan sauro? Wa ya san yawan ƙuda? Da ƙuda baya yawan mutuwa, ya da sai sun kori mutane. Mun gane hadisi ya zo cewa shi ƙuda bai wuce kwana 40. To da ƙuda yana yin shekara 15 zuwa 20, 30, 40, to da sun kori mutane. Amma ka duba yadda yanzu ma suke da yawa. Ya san yawan kuda jama'a? Wa ya san yawan fari? Ka duba yadda ake kamo farin na buhuna ake soyawa, mutane suna cinye su. Wa ya san yawan fari? Dabbobi, in aka zo laiha, in ka bi layuka kaga yadda aka yanka dabbobi, kai ka ce sun kare har abada. Wasan iya dabbobin da aka yanka daga hadaya da laiha da sauran duk abin da ake, wasan iyakacinsu? Dabbobin da ake ci kullun da shanu, wasan iyakacinsu? Kajin da ake yankawa, wasan iyakacinsu? To adada kalkihi, wa san yawan bishiyoyi? Kaga ba wanda ya sani. To na ce subhanallahi wa bihamdihi adada kalkihi, yawan halittun Allah na duniya gaba ɗaya. Ka san yawan ya kai yawa. Wa rida nafsihi, na ce subhanallahi wa bihamdihi, yawan abin da Allah ya yarda da shi. Wa san iya abin da ya yarda da Allah? Allah ne kadai ya sani. Kuma na ce subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, yawan adon da Allah ya yi wa al'arshinsa. Ana gaya muku ba yanzu duk duniya, in ji bature ba, ba ma in ji, amma dai a nan duniya kan ba zai kwatantu ba, ba wanda ya sani. Wa midada kalimatihi, da yawan tawadan da aka rubuta kalmomin Allah. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Idan da duk kogunan duniya za su zama tawada a ta rubutawa, in an sake kawo wasu ma ba za a karar da kalmomin Allah ba. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, inda kowace bishiya za a fere ta a maida ita alƙaluma masu yawa sai ta kare, shine min shajaratin aqlamun. Wal bahru, kogunan duniya, ya mudduhu, sune tawada. Ma nafidat kalimatullah, a ta rubutun kalmomin Allah wallahi ba su karewa. Ka san kalmomin Allah suna da yawa. To ya ce na yi yawan wannan, jama'a mu ma sai mu koya mu ta yi kenan. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Don Allah kowa ya riƙe wannan bayan sallan asubahi yana yi, girman ladansa ba kaɗan ba ne. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 2726. Abu Dauda ya ruwaito hadisi na 1503. An-Nasa'i ya ruwaito fi amal al-yawmi wal layla hadisi na 161. Ibn Majah hadisi na 3808. Tirmidhi hadisi na 3555. Wa an Abi Umamah radiyallahu anhu قال رآني النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أحرك شفتي، فقال لي: بأي شيء تحرك شفتيك يا أبا أمامة؟ فقلت: أذكر الله يا رسول الله. فقال: ألا أخبرك بأكثر وأفضل من ذكرك بالليل والنهار؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: سبحان الله عدد ما خلق، سبحان الله ملء ما خلق، سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء، سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء، سبحان الله عدد ما أحصى كتابه، سبحان الله ملء ما أحصى كتابه، سبحان الله عدد كل شيء، سبحان الله ملء كل شيء، الحمد لله عدد ما خلق، والحمد لله ملء ما خلق، والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، والحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، والحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله ملء ما أحصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء. Kaji wani hadisi ba.
Abu Umamata, Allah ya kara masa yarda, yace ra'anin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ganni, wa ana uharriku shafatayya, ina motsa bakina. Jama'a, ba a azkar sai da motsa baki. Duk wanda ya zo yi gum, to ya zama sunan wani abu da ake sha, wai sunansa gum, sunan wani gari Gumau ko Dama gum kenan. Mun gane ko? Sallah da aka ce ana ɓoye karatu ɗin, ba fa ana nufin ka yi shiru ba ne. Dole sai mutum yana motsa. Duk abin da ka ji shari'a ta ce ana yi, in dai ba na zuciya ɗaura niyya ba, dole sai an motsa baki jama'a. Kada mutum yana zikiri kawai ya yi shiru gum, a'a. Ya ga ya ce ya ganni ina motsa bakina. Faƙala li, sai manzon Allah ya ce mun sallallahu alaihi, bi ayyi shay'in tuharriku shafatayka ya Aba Umama? Saboda me naga kana mammotsa baki? Kaga manzon Allah yana kula da sahabbansa kenan. Fa qultu, nace azkurullaha ya Rasulullah, zikirin Allah nake, ina ta ambaton Allah ne. Faqala ala ukhbiruka bi aksara wa afdala min dhikrika bil layli wan nahar? Bazan baka labari da abun da yafi girman daraja, yafi girman falala fiye da zikirinka da kake cikin dare da rana ba? Ai dole ce a gaya mu. Qultu bala ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, a gaya mu sallallahu alaihi wasallam. Qala, yace kace subhanallahi adada ma khalaqa. Tsarki ya tabbata ga Allah yawan abun da ya halitta a duniya. Ko iya mutane aka ce jama'a ba suna da yawa ba, sama da mutum biliyan 8. In aka ce kayi tasbihi sau biliyan 8, yanzu wani daga yau har sati ya damu dawo karatu na aka ce tasbihi sau biliyan 8, zai iya ne? To amma an kace subhanallahi adada ma khalaqa, to wa san iya halitta? To yanzu banda Allah ba wanda ya san yawan tasbihin da kai kenan. Subhanallahi mil'a ma khalaqa. Tsarki ya tabbata ga Allah cikin abin da ya halitta. Yanzu ba ya halitta tsakanin sammai da ƙasai ba, ga wani ciki ba, ga cikin kwaruruka, ga kaza ga kaza ba? To cikinsu duk abin da Allah ya halitta, cika aljanna, a cika ina, duk inda abin da Allah ya halitta cikin wannan. Na ce nan ma tsarki ya tabbata ga Allah cikin wannan. Subhanallahi adada ma fil ardi was sama. Tsarki ya tabbata ga Allah yawan halittun da suke sammai da ƙasai. Kaga kamar an faɗi abu ne ake tafsili. Ai cewa yawan abin da Allah ya halitta ya wadatar. Aka ce yawan abin da Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sama ta ɗaya ba inda za ka sa ya tsarka face sai ka ga mala'ika yana yi Allah ko sujjuda ko ruku'u. Sama ta cika ta batse, ta biyu, ta uku, haka duk suna yi ma Allah sujjada, kuma ba sa hutawa. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Sannan ga a ƙasa ma ga bayan Allah suna ta tasbihi, suna gode ma Allah. To cikin wannan gaba ɗaya. Subhanallahi mil'a ma fil ardi was sama. Can adada ma fil ardi was sama, nan subhanallahi cikin abin da ke cikin sammai da ƙasai, komin yawansu, cikinsu na duwatsu da bishiyoyi da komai duka, na ce tsarki ya tabbata ga Allah yawansu. Subhanallahi adada ma ahsa kitabu. Tsarki ya tabbata ga Allah yawan abin da littafin sai ya ƙidinye, ma'ana Lauhul Mahfuz. Jama'a, wa ya san girman Lauhul Mahfuz? Allon Allah, wanda kulla yaumin huwa fi sha'an, kullum Allah yana cikin aiki, la ta'khudhuhu sinatun wala naw, ba bacci ba gengedi, ce wani zai mutu, za a haifi wani zai rashin lafiya, wani zai yi mulki, wani kuma zai sauka, wani zai yi kuɗi, wani zai yi talauci, wani kaza, wani kaza, an dinga yi kenan. Allah haka yake. Subhanallahi mil'a ma ahsa kitabu. Tsarki ya tabbata ga Allah cikin abin da ma'ana ya irge shi a cikin littafinsa da Lauhul Mahfuz. Subhanallahi adada kulli shay. Kai, tsarki ya tabbata ga Allah yawan komai. Aga an yi tafsili kuma aka dawo aka yi jumlatan, yawan komai, ai kulli shay'in ya tattaro komai. Kai, subhanallahi mil'a kulli shay.
Tsarki ya tabbata ga Allah cikin komai. Alhamdulillahi adada ma khalaqa, walhamdulillahi mil'a ma khalaqa, walhamdulillahi adada ma fil ardi was sama, walhamdulillahi mil'a ma fil ardi was sama. Wannan an maimaita wancan subhanallahi, wannan alhamdulillahi. Yasa ba na fassara, kun gane abin da ake nufi? Kawai wancan subhanallahi, wannan alhamdulillah, amma duk ma'anan ɗaya ne. Walhamdulillahi adada ma ahsa kitabu, walhamdulillahi mil'a ma ahsa kitabu, walhamdulillahi adada kulli shay'in, walhamdulillahi mil'a kulli shay'in. Kai jama'a, wannan girman tasbihi ya kai inda ya kai. Idan mutum ya gagara haddace ma zai iya rubuta ya tayi jama'a, yana da gayar muhimmanci. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito a juz'i na 5, hadisi na 249. An-Nasa'i fi amali al-yawmi wal layla, hadisi na 166. Ibn Hibban, hadisi na 830. Hakim a juz'i na 1, hadisi na 513, wa qala sahihun ala sharti shaykhaini. Al-ityanu bi hadhihi al-alfaz al-jami'a, zuwa da wa'annan lafazozi masu gamammiyan ma'ana, afdalu min isti'mal al-hasa aw as-sabbaha. Shi yafi da ka zo kana irge da ƙasa, watan dutse, ko kuma kana amfani da carbi. Li'anna qawla adh-dhakir, domin idan mai zikiri ya ce adada ma khalaqa aw ma zakara ad'afun mudha'afa, ya zama double ne, double, double, double. La ya'lamu adaduha illa Allah azza wa jalla, ba wanda ya san yawan sa sai Allah. Mun gane ko? Wannan yake nuna mana kullun ina ta maimaitawa, mu ba mu ɗaukan cewa jan carbi bidi'a ne. Kun fahimta? Saboda mun ɗauki jarfi abun lissafi ne. Idan ku carbi abun lissafi ne, to yin istimali da shi ba zai zama bid'a ba. Wannan mic ɗin kawai taimakawa yake wajen sauti. Mun fahimta? Idan mutum yadda ki ganga da shi ya samu matsala. In ya ce qala Allahu qala Rasulullahi, yayi abu mai kyau. Idan mutum ya ɗauki carbi yayi zikirin bid'a, ba asalin carbin ne ya janyo masa, bid'a ce ta janyo mishi. In yayi zikiri mai kyau, manzon Allah ya samu yayi amfani da dutse, ko wata ta yi amfani da dutse don sauƙin irge kar taɓata. Me bambancin wannan dutsen da carbin? Me bambancinsa da kakilote masu dannawa? Ka ce mun duk bambanci. Kawai abu ne da ya taimaka ma wajen irge kar ka ɓata, shine kawai bambanci. In ne haka da yatsu ma ya fi, saboda yi da yatsu, yatsun kasa su ma sun yi ibada. Amma wannan yanzu shi ma a irgawa ne, in wani yanzu da hannu ya ringa bata, amma da tarbi ba zai bata ba. Mun gane? To amma abin da nake so in gaya mana, shi zikiri akwai mutlaki, akwai muqayyadi. Duk zikiri mutlaki ba sai ka rungumi tarbi kana ta yi ba. Ga mutum ya zo yana tafiya, carbi war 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 war, ana hira da shi mir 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 mir, bai daina hira ba, bai daina jan carbi ba. Ko ba ka ba ne? Ana wajen mitin mutum jagar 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 jagar, ana taɗi jagar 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 jagar, kuma yana taɗi ba. To kai wani irin zuciya ne da kai? Mun fahimta? Wannan mutulaki ne. Sai in yi ta yi, in na gaji in bari, ko akan mashin nake, ko a kwance, ko ina noma, matuƙar na samu nutsuwa sai in ci gaba da yi. Amma in an gama sallah, jan carbi muƙayyadi ne. An ce mun in yi subhanallahi sau kaza, walhamdulillahi sau kaza, wala Allahu akbar sau kaza. Kaga sai in yi amfani da carbi dan na san numban da zan ja. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Amma duk mutulaki ba sai ka kamo carbi jagar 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 kana ta yi ba. Amma muƙayyadi to shi daman yana da wani adadin da mutum zai yi shi. Mun fahimci wannan jama'a? To Allah ya ganar da mu. Wani ya ɗauki kawai an gan shi da carbi shikenan, shi ka an ga imani. Yasa wasu suka samu hanyar cutan mutane da damfaran mutane da carbi. Ko ba haka ba ne jama'a? Wani kawai ya rungumo carbi yana ga kawai shi kan shikenan. Ga mutum yana ta yawo ba Allah a zuciyarsa ko miskala jarra, amma ya rungumo carbi. Kun gane ko? Kakileto ne ba? Ko ba kakileto ba ne jama'a?
Ko yanzu ka shiga da carbi ban ɗaki kaya muna, wani malami Allah ya ji kansa, wani ya matsa masa, "Malam, zan iya shiga ban ɗaki da carbi?" Ya ce masa, "To me illa yanzu? Me illa dan ka shiga ban ɗaki da carbi? Sai me?" Mutumin nan ya addabi malamin nan. To me hukuncin wanda ya dankwali carbi? Shine malami ya masa haka, ya ciro, ya ce, "Kai, carbi uwaka," sai ya mai da shi aljihu, ya ce, "Mu ci gaba da karatu." Ya shi kenan na carbi kawai abun irge ne jama'a. Calculator yanzu ba ga da aka samu sauƙi wasu na wannan, shi ma carbin ne kawai. Ina fata jama'a mun fahimci wannan da kyau. Kada wani ya ce ya ɗauki wani carbi wani ibada ne. A'a, in na kama yi da hannuna na fi wanda ya yi da carbi. Wanda ya yi da hannu ya fi wanda ya yi da carbi. Amma wanda kuma zai kifar a hanya duk lissafi ya tarwatse masa, shi kuma ya ɗauki carbi ya yi. Jama'a mun gano wannan karatun da kyau? Allah ya fahimtar da mu. Hirsu sahabati rijalan wa nisa'a min ala istikisar min adh-dhikri wal tizamihim bil huda nabawi fi dhalika. Zaka ga sahabbai suna ƙoƙari mata da maza wajen yawan zikiri da kuma lizimtan yaya sunnan manzon Allah ta koyar. At-targhibu fi qawli la hawla wala quwwata illa billah. Akwai kwadaitarwa wajen cewa la hawla wala quwwata illa billah. An Abi Musa radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala lahu: قل لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها كنز من كنوز الجنة. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ce lalle Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce masa, kace la haula, ba makawa, ba dabara, ba sumi, wala quwwata, ba ƙarfi, illa billah, sai a wurin Allah shi kadai. Fa innaha kanzun min kunuzil janna, taska ce ta rabo daga cikin taskokin gidan aljanna. Allah ka ba mu. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito hadisi na 6384, Muslim hadisi na 2704, Abu Dauda hadisi na 1526, Tirmidhi hadisi na 3461, wan Nasa'i fi Amali al-Yawmi wal Layla hadisi na 356, wa Ibn Majah hadisi na 3824. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أدلك على باب من أبواب الجنة؟ قال: وما هو؟ قال: لا حول ولا قوة إلا بالله. Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce mar: ala adulluka ala babin min abwabil janna? Bazan nuna ma wata ƙofa daga cikin kofofin aljanna ba? Ma'ana yana nuna mana kofofin aljanna suna da yawa. Akwai kofan masu azumi, akwai kofan suwa ne, akwai kofan suwa ne, akwai kofan suwa ne. Akwai wanda za a kira shi a ƙofa ɗaya, wani ya samu biyu, wani kuma duk kofofin ana kiransa ana cewa zo, zo, zo. Wani kuma duk ƙofar da ya je a yi shot da shi a kore shi. Eh, kaga aiki ne a ya bambanta kawai. Eh, wallahi wani ko ƙofa ɗaya bai isa ya samu ba, wani kuma ana neman sa ta ko ina. Wani shi kuma can in ya je da zai je ƙofar jahannama bisa ga kaddarawa, duk kofofin nan laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum, sai a kore shi a ce kai ba na nan ba ne, na aljanna ne. Wani kuma ta kowace ƙofa a jahannama ana neman sa wuri canja dan kai. Eh, ha, to baka gani yanzu wani ya tabo yan sanda suna neman sa, ya saci kuɗin gwamnati EFCC suna neman sa, ko ba haka ba? An yi ya je ya shiga kidnapping, sojoji a jeji na neman sa. In aka ringa lissafin ma duk ta kowace ƙofar laifi ana neman sa. Allah ya sauke. Sai ya ce menene? Sai ya ce kana cewa la haula wala quwwata illa billah. Mun gane ko? Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito a juz'i na 5 hadisi na 228. Illa annahu qala ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, a wacce riwayan ala adulluka ala babin min abwabil janna. Wa qala al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid juz'i na 10 hadisi na 97. رواه أحمد والطبراني ورجالهما رجال الصحيح غير عطاء بن السائب، وقد حدث عنه حماد من قبل الاختلاط.
Shi Hammad ya yi maganarsa cewa ya samu iktila, ma'ana shine la'alla ko da tsufa ta kama shi ya samu rikicewa. Asa su malamin hadisi suna da abubuwa. Ta yiwu da ana karɓan hadisin mutum, da tsufa ta cin masa sai abu suka rikice masa, daga nan za su yi get iya na baya, inda daga shekara kaza kaza ne za a karɓa, yin sama a'a. Ko kuma a samu mutum daga baya ya samu daman shi iliminsa a littafi ne, wata rana kuma aka yi gobara ta cinye masa littattafai, to iya wa'anda ya bayar kafin a yi gobara sun karɓi, bayan gobara kan fasalamun laka. Kun gane? Ko kuma da a wani gari an san shi Ahlus sunna ne tacacce, to lokacin da yake wannan, da ya koma wani waje ya koma bid'a, to sai a yanke iya wanda tabbas wannan yana sunna an karɓa, bid'ansa da ya je ga sai a yanke, yanzu kam a sauka lafiya. Kun gane ko? Saboda suna da matuƙar tsanani sosai, tsanani sosai suke da shi. Saboda in ba an yi haka ba, to za a shigar da gurɓataccen abubuwa cikin shari'ar musulunci. A hakan ma an shigar da abubuwa da yawa wanda sai daga baya aka dinga tacowa. Shi yasa Iraki, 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 sai da Allah sauke. Malamin hadisi suka ce idan hadisi ɗaya ya je Iraki da zira'i ɗaya sai an ƙara masa 99. Isa suka ce idan hadisi ya zo maka 100 daga Iraki, ka ɗauki 99 ka ajiye su a gefe, ɗayan ma ka yi kokonto. Saboda rigingimun da aka dinga samu tsakanin sahabbai, wasu a ƙofar suka samu daman shigar da hadisai na yamutsi a cikin musulunci. Saboda ka san lokacin da ake tsakiyar rigima, to ba batun karatu ake ba, rigimar zalla za a yi. To a wannan lokaci masu barna suka ta shigar da barnarsu, amma Allah ya ba wa malamai dama sun fitar da abubuwa da yawa. Isa za ka ana ta kawo hadisan ƙarya birjik, duk wanda ya sha kunun sai masa abun nan, sai ya ɗebo hadisi ya manno ya ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza. Kuma wani abun daga kaji sai ka ji hankalinka ma ya ƙi ya kama, ja da wuya a ce wannan annabi ne faɗi wannan magana. Istihbabul iksari min alhawqala, ana so mutum yawan la haula wala quwwata illa billah. لأنها تعني إظهار العبودية لله والاستسلام والتفويض له سبحانه وتعالى، وأن العبد لا يملك من أمره شيئا من جلب خير أو دفع شر إلا بإرادة الله سبحانه وتعالى. Mutum bai iya ture wa kansa sharri ko ya janyo wa kansa amfani sai da yardar Allah. الترغيب في أذكار تقال بالليل والنهار غير مختصة بالصباح والمساء. Akwai kwadaitarwa wajen faɗin zikiri na dare da rana wanda ba su keɓanci safiya da marece ba. Akwai zikirin safiya da marece, akwai kuma zikiri normal gaba ɗaya. Mun gane ko? An Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam: man qara'a bil ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafata. Abu Mas'ud radiyallahu anhu ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man qara'a bil ayatayn min akhir suratul Baqara, wanda ya karanta ayoyi guda biyu nan na ƙarshen suratul Baqara, su ne suwaye? Fi lailatin, a cikin dare, kafata, sun isar masa duk wani sharri, sun isar masa ko bai tayi cikin dare yayi na filfili ba. Kai wasu malamai suka ce har makwabta. Kun gane ko? Ashe karanta wa'annan yana da gayar muhimmanci. Kada mutum ya zo kawai in ya samu waje ya miƙe ya kama bacci, ya yi ƙoƙari ya karanta wannan ya koya. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito hadisi na 5009, Muslim ya rawaito hadisi na 808 da hadisi na 807, Abu Dauda ya rawaito hadisi na 1397, An-Nasa'i ma ya ruwaito a cikin Amalul Yawmi wal Laila hadisi na 718 da hadisi na 719 da kuma hadisi na 720, wa fi Fada'ilil Qur'an nan kuma hadisi na 100 na 28 da kuma hadisi na 29 da hadisi na 30. Ibn Majah hadisi na 1369, wal Humaydi fi musnadihi hadisi na 452.
Ma'anan kafatahu shine sun isar masa akan tsayuwan dare. Wakila kafatahu ma yakunu min al-afati tilka al-laila, duk wani masifa da zai tafe ta a wannan dare ya isar ma. Wakila kafatahu min shalli min kulli shaytanin, duk wani shaydan ba zai iso shi ba. Wakila sun isar masa fadlan wa ajra, ma'ana dai karanta su dai jama'a akwai falala. Mun fahimta ku? Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيعجز أحدكم أن يقرأ ثلث القرآن في ليلة؟ فشق ذلك عليهم وقالوا: أينا يطيق ذلك يا رسول الله؟ فقال: الله الواحد الصمد تعدل ثلث القرآن. Abu Sa'id, Allah ya kare yadda a kansa, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: أيعجز أحدكم, ɗayan ku zai kasa, an yaqra sulus alquran, ya karanta one third na alqur'ani, fi laila, a dare guda, ma'ana a kasa qur'ani kashi ɗaya ya karanta uku ya karanta ɗaya. Fa shakka zalika alaihim, sai maganan ta musu tsanani, yaya za a yi haka? Wa qalu: ayyuna yutiqu zalika ya rasulullah? Waye a cikin mu zai ina iya karanta kullun ɗaya bisa ukun alqur'ani? Faqala: Allahu alwahidu samad, ma'ana qul huwallahu ahad Allahu samad ta'dilu thuluth alqur'an, tana daidai da one third na alqur'ani. Jama'a, ba zai karanta qul huwa ba? Bari mu fara nawa: qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sulusul qur'an. Ni dai na yi nawa. To ya ce mun isar tare, mun gane ba? Ɗaya bisan ukun qur'ani kenan in kai a cikin dare. Jama'a, wannan ba so ake mu shiga aljanna ba? Fi sabilillahi kenan yanzu in kullun zaka na yi, kullun kana ɗaya bisa ukun qur'ani. Gaskiya Allah yana son mu da rahama, Allah ka mana rahama. Shi yasa in aka yi tashin alkiyama, in muka ringa ganin mu aljanna ko kaman an yi wa'azin ƙasa a cikin Gombe. Eh, ba duk inda ka zaga ɗan gida ba, wane ya ne, kaza kaza, a ina baki nawa kuka sauka, kaca kaca, kowa ana ganin shi ko da ƴaƴansa da kowa ko. To kamar haka za mu ga mu aljanna da yardar Allah. Sai an haɗu da baba da abokin baba da yaya da ƙanne da yayu da abokan arziki da waɗanda ake zama majalisa ana ɗan hirar da duk gaba ɗaya, sai duk an yi ruguzus a aljanna. Ana yagan cinyar kaza irin na aljanna. Kai, kazan duniya ma kakan in ta ji reko, a in ta ji magi mai staya, kuma girkin sabuwar amarya. To ya ce ko tsohuwa ce ta dafa yana daɗi. To kazar aljanna ba Maggi Star, magi ne min indillahi. Ba man toki, ba man waye, mai ne min indillahi, suya ne ta kumfa ya kunu. Gane ku? Da yajinta ta zo. Kai, fi sabilillahi malam, gashi na aljanna kana jin gashin wasa ne? Gashin duniya ma in ta gasu ya ka gani? Ha? Kai, Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. A gashi rigis. Haka Abdullahi ibn Mas'ud ya ce idan mutum ya ga kaza ko zabuwar aljanna ko duk abin tsuntsu dai, ce karrat mashwiyatan baina yadayhi, sai ta faɗo a soye suya irin na aljanna, gashin aljanna a gabansa, ya ci ya karya kashi, ya ce alhamdulillah, sai ta tashi ta tafi. Ha? Kana ji yanzu inda kajin duniya haka ne, da baka ba mu bulbul ba? In ka sayi kaji biyar ba a gidanka sun ishe ka ba? Ran da suka baka sha'awa kawai sai kowane yaro ya ganta a haka a plate. In an cinye kuka ce alhamdulillah, kuwa kaji sun koma ɗakin su. Da yanzu ka kula wani mai shinkafa yana ma walakanci ko wani mai gari, da ka kula shi ma? Ai da lafiya lafiya. Don an je aljanna haka. Da Allah ya ce za a sha nono, ya san na duniya yana tsami, kuma ya san akwai nonon shago, ko ba ka ba?
Wani ba madara ba ne, ba kaza kaza ba. To sai Allah ya ce labanun ne lam ya tagayyar ta'amuhu, fiyo nono na gasken gaske ba. Kar wani ya ce shi yana da shuga, shuga ya kare a duniya. A aljanna kowa da suga zai sha nono, ba cuta ma. Me zai kai cuta gidan aljanna jama'a? Inna ahlal jannati ya'kuluna fiha wa yashrabuna fiha wala yataghawwatuna wala yabuluna wala yatamakhatuna. Yan aljanna za su ci, za su sha, ba fitsari, ba bayan gida, ba majina, ba yawu, ba haila, ba aihuwa, ba shayarwa, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Ha? Ba cefane, ba zuwa gona, ba shan mai, ba ɗinkin sallah, ba sayan kankara in ana zafi, ba sayan ragon laiha, ba rikici da mata, ba yaji. In ta yajin gidan suwa za ta je? Yanzu matar aljanna ta yaji, ina za ta yi? Wuta kenan za ta bi ko ina. Kaga ba yaji, yaji ya kare a duniya. Gauro babu, ba mara mata aljanna, kowa mai mata ne. Allah ka mana wannan baiwa. Na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة، كانت له عدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسيه، ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kala, wanda ya ce la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, mulki nashi ne, godiya ta su ce, yana da iko akan komi, ka faɗa sau 100, kanat lahu adala ashari rikabin, za a baka ladan ka yanta bayi guda 10. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, a rubuta ma lada ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, a goge ma kurakuran ka 100. Wa kana lahu hirzan min ash-shaytan, da a zama maka katanga daga shaydan, yawmahu, a wannan yini, zalika hatta yumsiya, tun daga safi har ya kai yamma. Walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bi, babu wani wanda zai samu lada sama da kai, illa ahadun amila aksara min zalika, sai wanda ya sama da abun da kai. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito hadisi na 3293, Muslim hadisi na 2691, Tirmidhi hadisi na 3468, An-Nasa'i fi Amal al-Yawmi wal Layla hadisi na 826, haythu rawa al-qism ath-thani duna al-awwal, Ibn Majah hadisi na 3798. Mun gane at-targhibu fi ayatin wa adhkarin ba'da as-salawati al-maktubat. Akwai kwadaitarwa wajen wasu ayoyi da wasu zikiri bayan sallan farilla. An Abi Hurairah radiyallahu an, Abu Hurairah ya kawo, anna fuqara al-muhajirin ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faqalu, talakawa na mutanen da suka yi hijira sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, dhahaba ahlud dusuri bid darajati al-ula wan na'im al-muqim. Ya manzon Allah, masu dumus sun tafi da darajoji maɗaukaka da ni'imomi dawwamammu. Akwai bambancin riwayar da wanda muka faɗa a baya, kar wani kamar iri ɗaya, akwai ɗan bambancin riwaya. Yace masu dukiya fa sun tafi da darajoji, sun tafi da ni'imomi dawwamammu. Qala wa ma za ka? Manzo Allah ya ce, me kuke nufi? Qalu yusalluna kama nusalli, suna sallah yanda muke, ko ba ka ba jama'a? Wa yasumuna kama nasum, suna azumi yanda muke. Wa yatasaddaquna wala natasaddaq, su dinga sadaka mu kuma ba mai. Su gina masallaci, su gina makaranta, su sayi motan wa'azi, su sayi janareta, su sa sola, su tona bohol, su yi interlock, su yi kaza, su yi kaza, ba ma yi. Ko wa ya'taqidun wala wa ya'taqi wa ya'tiquna wala na'tiqu, suna yanta bawa, su sayi kuɗi su yanta, ba ma yi.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce: "Afala uallimukum shay'an, bazan koya muku wani abu ba, tudrikuna bihi man sabaqakum, za ku riski waɗanda suka tsere muku, wa tasbiquna bihi man ba'dakum, za ku tsere waɗanda suke bayan ku, wala yakunu ahadun afdala minkum, ba wanda zai fi ku, illa man sana'a misla ma sana'atum, sai wanda irin abin da kuka aikata. Qalu bala ya Rasulullah, suka ce a gaya mana ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala tusabbihuna, kuce subhanallah, wa tukabbiruna, kuce Allahu akbar, wa tahmaduna, kuce alhamdulillah, dubura kulli salatin, bayan kun gama kowace sallah, 33 marra, sau 33 uku. Qala Abu Salih: faraja fuqara'ul muhajirin, sai ga talakawan muhajirai sun sake dawa, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, faqalu: sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fa fa'alu misla. Suka ce: ya manzon Allah, mun kwan ciki, masu kuɗi sun ji abin da muke yi, su ma sun yi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce musu: zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falalan Allah ne ke ba wanda ya ga dama. Jama'a, dukiya falala ce. Wallahi wanda Allah ya bashi dukiya, in kana neman wanda aka nuna masa hanya shiga aljanna da sauƙi, to in ka samu wannan ka tsaya. Mun gane ko? Su je haji, su je umara, su taimaki mutane da ruwan sha, su yi taimako a masallaci, su taimaki mutane da abinci, su yi agaza wa mutane. Jama'a, aljanna ba ga aljanna ruwa ba? To akwai waɗanda Allah ya ganar da su hakan, akwai waɗanda ko ba su gane ba. Wasu kam Allah ya ganar da su. Wani in aka ce masallaci nawa ka gina, sai ya ce to gaskiya ba na rubuta, ba zan iya tunawa ba. Wani an ce masallaci nawa kai sola, ya ce kai, anya kuwa. Da minista yake ba da labari a masallacin na can trailer a babunan ina ne can wajen Lawanti, aka zo aka fara ana kudu ba jan ya mutu. Ce to yanzu jama'a, fi sabilillahi, yanda wannan mutum ya gina masallaci, sai mun koma wajen sa muna ce ya ba mu kuɗin mai. Da wani ya je haka kawai, kafin sati sai zo dankara sola kawai a masallacin duka, ka je jam'in ya je ya kare ta. To yanzu in ba ka da kuɗi ko kasu hakan za ka yi? Da sai mai kuɗi. Kuma wallahi da yawa akwai waɗanda suna so su yi, ba su da sisi. To ya za ka yi? Sai dai ka ta samun ladan niyya, tabbas Allah zai baka lada, amma ba kai ba. Kaga ba zai daidai da wanda ya ba. Allah ya bashi lada, ko mutane za su zo suna ta masa addu'a. Kun fahimta? Yanzu wannan ana shan fanka, ana ganin haske, ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lada dai kan in ana ruwanta ai ana samun ruwan lada. Shi sa shi rahamar Allah, in kai wa Allah wani aiki guda ɗaya kyakkyawa ka birge Allah, daga ranar sai ya baka certificate. Duk wani abin da kake kawai nafila kake ta yi, wallahi tala ya gama baka certificate ɗin aljanna, an gama. Tun baka da kuɗi, wani abun ina ka isa ka yi shi? Ba ka isa kai ba. Masu kuɗi wallahi tallahi Allah ya taimake su da sun gane. Allah ya ƙara ganar da su. Kuma wacce Allah ya taimaka, wala ba kamar gwamnati. Daman na al'umma ne aka ce ba su, ba su kawai. Ko ba ka ba jama'a? Don Allah yanzu idan taki ya zo a kan kai ya zama sauƙin silifas, waɗanda za su yi noma mutum nawa? To da yawan talaka in ya noma shinkafar da zai ci a shekara, da masarar da zai ci a shekara, da shinkafa da waken da za a na haɗawa da shinkafa, to shi kan fa ya an gama mar komai. Don Allah talaka in ba zai auni shinkafa ba shekara cir, ba zai auni masara ba shekara cir, da waken da ake gaurayawa da shinkafa, to me ya rage a gida don Allah? Ko ɗan buge-buge ne sai ya bugo ta. Wata ran ko bai dabo wannan buge-bugen da za a ci wannan shinkafa da waken, mata ma za su bugo wannan buge-bugen.
Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To jama'a, gwamnati kan me za ta yi da taki ne? Ci ake yi? Madara ne ko me? To kaga gwamnatoci su ba wa mutane taki cikin sauƙi kawai. Wallahi in gwamnatoci da gaske so suke a yi noma a samu abinci, wallahi daga federal government yayi ƙasa su ba da taki cikin sauƙi, sauƙin na gaske. Su sa matakai ga wannan buhunsu ne da abin ɗinsu, duk wani shagon da aka ritsa mai shi da shagon da mai shagon duk sai yadda gwamnati ta yi da su. Ce gashi duk mai nomi ya je ya sa ya zuba a gonarsa a gani, kaga albarkan da Allah zai wa Najeriya. Wallahi tallahi, ko gwamnati wannan takin ta so ta ce manomin gaskiya na fi sabilillahi, ba mu ci a bayar kyauta ba, amma dai in sauƙin da ya amsa sunansa sauƙi, kowa sai ya ce mun gode. Amma wannan maganar daidai ne ko ba daidai ba ne? To Allah ya sa su gane. Qala Sumai: fahaddastu ba'd ahli bi hadha alhadith, sai na je na ga wa sashin iyalina wannan hadisi. Fa qala, sai ya ce wahimta, ka samu rudewa. Innama qala laka, ya ce tusabbihu 33 wa tahmadu 33 wa tukabbiru 34. Qala faraja'tu ila Abi Salih, na sake dawo wajen Abu Salih, fa qultu lahu dhalika, na gaya masa, fa akadha bi yadi, sai kama hannuna, fa qala Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah, hatta tabluga min jami'ihinna 33. Kun ji riwayar sun zo kashi kashi kenan. Lokaci ne? To ba za mu warware matsalan wannan hadisin ba sai a hadisi na gaba. To kafin mu yi addu'a, akwai magana da nake so in isar. Kun san mu da muke karantarwa, sai ku yi haƙuri da mu, mu yi haƙuri da ku. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? In ba haƙuri mu ba za mu yi ba, kuma in ba haƙuri ba za ku saurara ba. Kuma bayan da za a yi ana karatu, ko ba a yi don a ɓata ma rai ba, sai ka ji ranka ya ɓaci. Ƙa'ida ne wannan in dai ana magana. Sannan kai ma wata ran kuma za ka yi abin da zai ɓata wa rai ko a tambaya ko mene, amma duka sai a shanye. Kowa in ya shanye sai a zauna lafiya. Dan mutum da matarsa da ya fi so duk duniya ma suna haurawa, har wata ran ta gudu yana cewa kat Allah sa ma ta dawo, ko ba haka jama'a? Wani ya dan samin da wata magana haka, ina ji ko ya saurari wata muhadara da muka yi a nan masallacin, shi yasa nace a masallacin zan yi magana. Lokacin da muka yi muhadara ta ƙarshe ƙarshen nan, mun yi muhadara akan mutuwa. Cikin maganganun da nake ne na kawo wasu maganganu a ciki, har na ce akwai wasu bayan Allah da sun cutar da ni sosai. Sai na ce in na yafe wasu, wasu ba zan taɓa yafe musu ba. Na faɗi haka. To wani ɗin da ya sami sai ya ce wasu suna cewa ai malam ya yi tuƙa da warwara kenan, saboda a wasu wurare na ta magana muhimmancin yafiya. To sai na ce ban yi tuƙa da warwara ba. Ina fatan mun fahimta, ban yi tuƙa da warwara ba. A jama'a, duk duniyar nan wa yafi Allah yafiya? Akwai? Akwai? Yanzu Allah baya yafiya, dukkan mu akwai mai shiga aljanna? Masha Allah. Abubakar Siddiq, jama'a, kowa san Abubakar Siddiq da tsananin yafiya. Da wani yayi dan uwansa Misbah ya je ya yaɗa cewa Aisha ta yi zina. Shi ɗan uwan Abubakar ne, Aisha ‘yar uwarsa ce, Aisha ko matar manzan Allah ne, shi kuma Abubakar abokin Annabi ne, shi yake ɗaukar nauyinsa da komi. Sai ran Abubakar ya ɓace, ya ce wallahi ba zai sake ɗaukar ɗawainiyar shi ba. Saboda afuwa na Allah sai ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sai Abubakar ya ce to na yafe masa. Ma'ana Allah yana aibanta da ya ce ba zai yafe mar ba. To duk yafiyan Allah, duk yafiyan Allah, to akwai wanda bai yafe musu ba.
Kun gane, akwai waɗanda suka taɓa Allah, sai da manzon Allah ya zo yana roƙon Allah, ina roƙa musu gafara ka yafe musu. Allah ya ce ba zan taɓa yafe wa'annan ba. Ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Jama'a, ko wanda yake Allah yafiya? Amma Allah ya ce wa'annan ba zan taɓa yafe musu ba, ko Annabi Muhammadu ka nema musu gafara sau 70. Kun ji ɗaya? Na biyu, wasu da suka taɓa Allah, sai Allah ya kasa su biyu, ce inna afu an ta'ifatin minkum, inna yafe wa wasu, to nu'adhibu ta'ifa, ɗayan kan wallahi ba zan yafe musu ba sai na musu azaba. Jama'a, kenan Allah ya yafe wa wasu, ya ke yafe wa wasu. Kun gane wannan? To jama'a, waye kai manzon Allah yafiya bayan Allah? Manzon Allah yana kwance a inuwar bishiya, kafiri ya zo ya zare takwabinsa ya tashe shi, ya ce waye sai ya hana ni in kashe ka? Sai annabi ya ce masa Allah ne. Sai takwabin ya faɗi, sai annabi ya ɗauka ya ce to ni kuma wa zai hana ni in kashe ka? Ya ce na san kana da yafiya. Sai ya ce na yafe ma. Ba zan tsare yafiya ba ne wannan? To amma duk da yafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafirai sun kore shi a Makka, sun sa kuɗi da raƙuma 100 da duk wanda ya zo da annabi ko a mace ko da rai. Aka kore shi a garin, aka walakanta shi, a ɓoye ya bar garin. Sai ya samu dama ya shigo, sai ya ce duk Makka ya yafe wa kowa, sai ya ce sai maza huɗu da mace biyu, su kan ba zai taɓa yafe musu ba. Mazan nan akwai Abdullahi bin Abi Sarhin, akwai Abdullahi bin Khatal, akwai Ikrimat ibn Abi Jahal, akwai kuma Miqyas ibn Sababa. Annabi ya ce wannan uqtuluhum walau wajadtumuhum muta'alliqina bi astaril Ka'aba. Yace ko rigar Ka'aba suka riƙe, kaga iya dai tsaro kenan, ku kashe musu, ba zan yafe wa'annan ba. Ikrima ya gudu ya hau kogi, biyu aka kashe su. Abdullahi ibn Abi Sarhin ya gudu gidan Sayyidina Usman, ya ɓuya, aka neme shi aka rasa. Sayyidina Usman ya lallabo da shi ya zo wajen manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, ka karɓi mu baya'an wannan mutumin, ka yafe masa. Manzon Allah ya kalle shi ya kau da kai, yana jin nauyin Sayyidina Usman. Ya Rasula, ka yi haƙuri ka karɓi mu baya'ansa. Manzon Allah ya kalli gefe, sai da aka yi sau uku sai manzon Allah ya ce je na karɓa. Da aka tafi da shi, sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, me yasa ba ku kashe mun shi ba? Kuna ganin na ƙi karɓar mu bayansa kuna ɓata mun lokaci. Suka ce ya manzo Allah, me yasa baka mana sigina ba? Sai ya ce annabi baya ha'inci. Jama'a mun gane? To jama'a, in nace ba zan yafe wani, yi tuƙa da warwara. To amma ni na gamsu na janye wannan magana yau, amma ban yi tuƙa da warwara ba. Ina fatan kun bai ci magana. Yawwa, amma na gamsu na janye wannan magana, amma dai ba tuƙa da warwara ba ne. Allah ya fata wallah fahimtar da mu. Za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Insha Allah, amin amin. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tasbihin ɗin nan waɗanda suke malamai, to masalan kamar subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar ɗin nan, 33 uku ake yi. Mutum sai yana yin kuskure, ba da gangan ba ne yake yi, wani lokaci sai yakan yi ƙari. Ya matsayin shi wannan?
A'a, sai ya nemi abin da zai irge wanda zai hana shi karin. Shi kenan. Na fata mun fahimta. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, ni ma tambayar ta dangane da tasbihi ne.
Na'am.
Ka bayani akan duk wanda ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu zuwa ƙarshe sau 100. Babu wanda ya kai shi sai wanda ya karanta.
Sama da nashi.
Da to kamar a farko kai bayanin cewa akwai tasbihan wanda a sake suke kwana nawa ne kuma aka ƙayyade. To shi wannan wanda aka yi shi wanda aka ce sai wanda ya sama da wannan. Ma'ana wannan tasbihin ne da aka ce ƙwaya 100 wanda ya sama da shi ko kuma in ka wani aiki sama da wannan.
Eh, wannan tasbihin ake magana.
Ok, shi ba ɗaure yake ba.
Yawwa, eh, shi ba daure yake ba. Ko nawa kai yayi. Kwarai da gaske ma kuwa. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina tambaya ne akan azkar da ake na safiya da yammaci.
Azkar.
Eh, kamar wannan subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi wa
Na'am.
Ya halatta mutum ya yi uku kowane sallah ko sai dai safiyan da maraice?
A kowanne ma in yayi da yayi daidai. Eh, shi manzon Allah yayi ne, ya zo da munasaban ita ta zauna da safe ta yi ne, amma kowane lokaci in kai yayi ƙwarai da gaske ma kuwa, sosai sosai. Na to daga kanka ina ga. Na'am. Na'am. Okay. To wa zai fita min da magana?
Wai da ya hukunci ya dawo gida zai kwanta, sai aka hana shi kwanciya wajen kwanciyarsa, shi ne hukunci?
Idan aka hana shi a wajen kwanciyarsa, idan ka dawo gida aka hana ka a wurin kwanciyanka, to sai ka matsar da shimfiɗanka gefe, shine hukuncinsa. Eh, insha Allah. Kawai sai ka rabu da su, sai ka matsar gefe. Eh, insha Allah ta'ala. To, da fa na ce, to daga kanka da Allah ya isa ka. To.
Na taɓa yin ba da wani shawara, ban sani ba ko akan magana aƙida ne kuma. Matsaloli da ke fuskantar matasan mu, musamman na Shi'a ɗin. Wasu ma'ana kamar ƙarancin fahimta aƙida da ake samu da
Eh.
Yayin da misali wasu bayanai da mutane ke
Eh.
Amma matsalar da ake samu shi ne yanzu in mutum kuna tare wani duk abin da ka faɗa, duk yadda za ka gamsu da shi zai iya fahimta da fiye da a ce wani wanda ke gani kamar misali ɗaya da yake zuwa akwai irin bayanan da ya iya fahimta da kuma iya jin cewa idan lallai abun na tare, amma kai da kuka tare da shi zai fi aka misali kila son zuciya ya shiga cikin abin da za ka faɗa masa, balle iya fahimtar kuma ya kalle shi gaskiya da ke. Don ana samun wannan kwanakin, 'yan kwanakin da ina ganin ya sha in ka irin wannan abubuwa.
Na fahimce ka, ba mu matsala insha Allah. Na fahimta. Jazakumullahu khairan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka wannan karatu da muke, Allah ya ƙara mana fahimta, Allah ka ƙara mana ikhlasi. Mun yi bako ma na shugaban majalisar malamai na BC Jamala Yusuf Umar. Muna fata Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Bayan Allah yanda suke ba da gudunmawa a wajen da suke wannan wajen ado, kowa yana da buƙata ta alheri, Allah biya masa. Kowa yana da damuwa, Allah ka yaye masa. Ba za mu taɓa manta da waɗanda suka assasa masallacin nan ba suka koma zuwa ga Allah, Allah ka yafe musu. Wanda ya so ya sake jaddada masallacin nan, Allah ka masa albarka, Allah ya ƙara masa ci gaba, Allah ya ƙara mar buɗi. Bawan Allah da ya zo ya narka mana solan na, Allah ka nannarka masa sola irin na gidan aljanna. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka aikin da yayi Allah ka biya shi, Allah ka kama masa kyakkyawan sakayya da alkhairi. Sauran bayan Allah a nan da suke wannan masallaci hidima dare da rana, Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka tsadar rayuwa da ta damu mutane, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah, muna roƙonka tsadan fetur ka ƙara mana sauƙi. Shugabannin Allah ya ƙara musu tausayi, ya ƙara musu adalci. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ba mai yawan iska ba, ba mai ruguza gidaje ba, mai ambaliya ba. Abinda za a noma Allah ka sanya albarka. Ƴaƴanmu Allah ka ƙara musu shiriya, ka ƙara musu biyayya. Matanmu ka ƙara musu shiriya, ka ƙara musu biyayya. Mu ma ka ƙara mana shiriya, ka ƙara mana jin tausayin su. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.